أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah ta'ala ya kamu rana ta 21 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 3 ga watan 5 na shekarar miladiya 2021. Muna nan a Suratu Ibrahim, da izinin Allah za mu tashi a aya ta 28. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار؟ جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki a wannan aya ta yau yana jawo hankalin mai karatu ko musulmi ko mutum ya yi la'akari. Allah na ce alam tara, ya kai wanda kake karatun ƙur'ani ko musulmi ko kuma ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alam tara, baka kallo ne kallo na la'akari, ilal ladhina baddalu ni'matallah, kallo izuwa ga waɗannan mutanen da suka juya suka sauya ni'imar Allah. Ni'imar Allah ita ce dai zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aiko da annabi da Allah subhanahu ta'ala ya yi ma wannan duniya ni'ima ce babba. Zuwan manzon Allah ni'ima ce, shi kansa ni'ima ce da Allah ya ba mu ita kyauta. Domin Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da al'umman nan suna gaban wutan jahannama, suna dab da fadawa, sai Allah ya tseratar da su, ya kare su, ya kwato su da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka annabin nan ni'ima ce. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana, su Larabawa da Annabi ya zo musu, maimako su riƙi wannan ni'imar da Allah ya aiko musu, sai suka ƙi riƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ƙi yin imani da shi, suka kafurce masa. Baddalu ni'imatallahi kufra, sai suka musanya wannan ni'ima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafurci. Suka fifita su yi kafurci akan su yi musulunci na wanda yake shi ni'ima ne. Kamar yadda Allah ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakumul islama dina. Sai suka yi watsi da wannan ni'ima ta addinin musulunci, ta zuwan musulunci nan, suka gwammace gara kufran, su riƙa bauta wa gumaka da ababen bautansu. Wa ahallu qaumahum, Suka jawo wa mutanensu da mabiyansu daral bawar, wato a gidan halaka. Suka riƙa kiran mutanensu, suka biye musu wajen bauta wa gumaka da kafurcewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zagon ƙasa da jifa da zagi da aibantawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai a tura mutane da mabiyansu suna takalan musulmi, suna takalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna jifan Annabi, suna faffaɗa masa maganganu, ana cin mutuncin sahabai, ana kashe na kashewa, ana azabtar da su. Bayan sun kafurce ɗin, sun ƙin imani, kuma suka jawo wa mabiyansu bala'i. Wa ahallu qaumahum daral bawar. Kullum su zuga mabiyansu wawaye mabiya, waɗanda a can baya muka yi bayani cewa za su barranta a gare su ranar tashin kiyama, su barranta, su ce ba ruwansu da su. To ya suka jawo wa mutanensu daral bawar, wato halaka da azaba ta Allah subhanahu ta'ala. Domin duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kam, lallai babu shakka zai gamu da azaba za ta saukan masa. To su manyan da suka bijire wa manzon Allah sai su riƙa zuga talakawa da mabiya su je suna takalan musulmi, suna zagon ƙasa, su ake turawa su ci zarafin Annabi, su ci zarafin musulmi. Kaga sun jawo musu bala'i. Wane ne, wanne ne bala'in? Allah ce jahannama. Bala'in da suka afkar da su a cikinta, cikin shi, shine jahannama, wutan jahannama wanda yaslaunaha, za su shige ta ranar tashin kiyama. Wa bi'sal qarar, Allah wadaran matabbata, Allah wadaran makoma, tir da makoma. Duk mutumin da aka ce gobe kiyama makomansa jahannama ne, to Allah ya ce tir da wannan makoma. Ina fata an gane ko? Me suka yi ya janyo su har ya kai su ga wannan? Allah ce wa ja'alu lillahi andadan, suka sanya wa Allah kishiyoyi, ababen bauta. Haka Laraba nan suka yi. Da suka ji manzon Allah ya cikin sunayen Allah akwai Allahu, akwai Al-Aziz, akwai Al-Mannan. Su ma da suka yi allolinsu, madadin Lata, Allahu, sai suka sa Lata, su sai suka sa nasu sunan mace Lata. Da suka je a cikin sunan Allah akwai Al-Aziz, sai suka sa wa nasu Al-Uzza, Uzza sunan gunkinsu. Da suka ji cikin sunan Allah akwai Almannan, sai suka sa wa nasu Manata. Sai suka riƙa ƙoƙari su kawo wato kamar su ma su ba allo, suka raɗa allolinsu sunaye tamkar na Allah, amma suka sanya musu wato lamiri na mata, lamiri na mace, pronoun na mata. Allah ya ce yaslaunaha wa ja'alu lillahi andadan, suka sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala kishiyoyi na gumaka, su ma alloli ne a gefe. Me yasa suka yi ka? Liyudillu an sabilillah, domin su ƙara ɓadda mutane daga tafarkin Allah madaidaici. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana kira zuwa ga Allah cewa bin Allah shine tsira, bin Allah shine nasara, bin Allah shine kuɓuta, shine mai saukar da ruwa, shine mai yin komai. Su ma can sai su koma gefe suna ƙara kiran waɗannan mutanen cewa ai waɗannan allolin su suka fi cancanta a bi, su ne masu yi musu komai. Suna ƙara ɓadda mutane kada su saurara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ɓadda su daga tafarkin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙul, ka gaya ma waɗannan kafiran da waɗannan mushrikan, tamatta'u, ku je ku ɗan ji daɗin kaɗan, kuna yi ne don abun daɗin duniya, don rayuwar duniya, don a ji daɗin rayuwa a duniya. To ku je ku ɗan ji daɗin, in ji Allah, amma fa inna masirakum ilan nar, duk komen daɗewa da jimawa dai makomanku wutan jahannama, makomanku dai wuta ne. Ina amfanin jin daɗin da ƙarshen shi wuta ne? Allah ce ku je ku ji daɗin, amma ku san an yanke muku hukunci, makomanku wuta. To wannan saƙon da aka faɗa wa annabi ya faɗa musu kenan, su je su ji daɗi, su bauta wa gumakan, su samu matsayi, su je su biye musu, amma makomansu wuta.
Sannan aka umurci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo kan mumunai waɗanda suka yi imani, su kuma ya isar musu da wannan saƙon. Allah ce, "Qul li ibadiyal ladhina amanu." Ya Muhammadu, je ka faɗa wa bayin nan nawa da suka yi imani da ni, suka yadda da ni, suka yadda da manzancinka da annabcinka, suka yadda da abin da ka zo da shi, suka riƙe musulunci nan, ka gaya musu yuqimu salata, su tsaya wa sallah sosai, kada su yi wasa da sallah, su riƙe sallah, su riƙa tsai da ita. Sannan wa yunfiqu mimma razaqnahum, su riƙa ciyarwa daga arzikin da muka musu, inji Allah, daga abin da muka ba su su riƙa ciyarwa, sirran a asirce, wa alaniyatan a bayyane. Kada su yi wasa, su je su yi ta aikin ciyarwa. Duk inda aka nemi kwabo a ɓoye su bayar, inda aka nemi gudunmawansu a bayyane su bayar a bayyane ɗin. Min qabli an ya'tiya yawmun, tun kafin wata rana ba ta zo musu ba, wanda wannan ranar idan ta zo, la bai'un fihi, babu ciniki a cikin wannan ranar, duk ciniki da business da harkokin samun kuɗi kuma sun tsaya. Wala khilal, kuma babu abokantaka, babu soyayya, babu wani abokin da zai amfani abokinsa a wannan ranan, shine ranan tashin kiyama. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Idan aka hura ƙaho a gobe kiyama, to babu dangantaka, duk dangantaka ta katse, cewa wani ɗan wani ne ko ƙanin wani ne, wani wan wani ne, wani ƙanwar wani ne, wance mahaifiyar wance ce. Duk wannan dangantakar da zaran an hura ƙaho na kiyama, to dangantakan ta tsinke. Ba mai tunani yana da uba a duniya, ba mai tunanin ya yi wata mace mai sunan wai uwa, ba mai tunanin ya yi wata mace mai suna matan shi, ba mai tunanin wai akwai wani da ake kira wai ɗa ko wa ko ƙani. Duk wannan alaƙan ta tsinke daga lokacin da aka hura ƙaho. Kowa zai ji shi ne kawai independently ya zo duniyan nan, so bai da kowa, shi kaɗai ya zo duniyan nan, shi kaɗai zai koma kiyama, bai da alaƙa da kowa. Babu wannan dangantakar. An cire wannan a ƙwaƙwalwan mutum cewa akwai uba, akwai uwa, akwai wa, akwai kaka, akwai, babu wannan. Ballantana kuma me? Ballantana kuma aboki. Yawma yafirru almar'u min akhihi ko wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa zai guji kowa. To saboda haka kaga misali, idan mutum bai yi sauri ya ciyar tun yanzu ba, lokacin da aka nemi taimako ya ba da dukiya in ya ƙi, to da zaran alkiyama ta zo fa, to ba za a sake karɓa ma wani kwabansa ba, ba za a karɓa ma wani sadaka ba. Wanda da baya zakka, ko ya cire zakka ba za a karɓa masa ba. Da zarar rana ta fito daga mafaɗanta ma, to ba za a karɓa ma kowa ba. Da mutum bai sallah, sai da ya wayi gari ya ga rana ta fito ta yamma, sai ya tsorata, ya kaɗu sosai, sai ya fara sallah, ba za a karɓa masa ba. Ya fara fidda zakkan dukiyan shi da da bai fitar ba, ba za a karɓa masa ba, ba za a karɓa masa ba. Duk wani aikin alkhairi da da mutum ya ƙi ya yin shi kafin ranar nan ta fito daga mafaɗarta, to ba za a karɓa ba ko ya yi a wannan lokacin. Shine Allah yake ce akwai ranan da ba za a karɓa muku ba fa. Akwai ranan da za ka ba da sadaka ba za a karɓa ba. Akwai ranan da za ka gina masallacin nan Allah ya ƙi karɓa. Akwai ranan da za ka gina makaranta ko ka taimaka marayu, Allah ya ƙi karɓa, saboda lokacin da aka neman ya ƙure, ka yi latti, Allah ba zai karɓa maka ba. Wala khilal, kuma babu abokin da zai taimaka maka. Kaga a nan in jarinka ya karye, ai abokanai suna iya taimaka maka. In baka da kuɗi, abokanai suna iya taimaka maka. In ka shiga wani hali, abokanai da aminai suna iya taimaka maka. Allah ce irin wannan ranan idan ya zo, sai ka waiga dama, hagu, gaba, baya, sama, ƙasa, babu wani wanda zai iya taimaka maka, kowa ma gudunka yake yi. To Allah ce gara ku yi abun tun yanzu kafin rana ta ƙure, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allahu, wannan Allahn da ake yake ba da wannan umarnin na cewa a bautata masa, a tsai da sallah, a kula da ita, a ciyar daga abin da Allah ya bayar, a bayyane, a ɓoye, ƙarara. Wannan da ya nemi ku yi haka shine Allah nan da khalaƙas samawati wal arda, shine Allah nan da ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, wa anzala minas sama'i, sannan ya saukar muku daga sama, ya saukar da ma'an ruwa. Meye ruwan ya yi? Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, sai Allah ya tsiro muku da ‘ya'yan itace da kayan gona da wannan ruwan da ya sauko daga saman. Ga sunan ‘ya'yan itace daban-daban daban, amfanin gona daban-daban daban-daban, duk sun samu ne ta hanyar ruwan da aka saukar daga sama. Idan damina ta yi, ta yi albarka, aka yi noma daban-daban daban, lokacin da aka zo girbe hatsi, aka girbe hatsi, kowa ya ka amfanin gona kasuwa, to sai ka ga kasuwa ta rayu. Kaga manya-manyan motoci sai shigowa suke, suna fita, suna lodi kawai. Waɗansu sun yi Kano, waɗansu sun yi Port Harcourt, waɗansu sun yi Lagos, waɗansu sun yi nan, waɗansu sun yi can. Waɗansu su zo su wake za su loda, waɗansu su zo su ce masara za su loda, waɗansu su ce dawa, waɗansu su ce gero, waɗansu kuma su lodo doya daga inda suke noma ta su kawo ta kasuwanni, sannan kuma su loda abin da ba sa nomawa a can su kai waɗancan wuraren. Ga waɗansu su lodo abarba su kawo nan, lemu su kawo nan, lodi lodi. Kowace mota in ka duba, ‘ya'yan itace ne daban-daban da kayan abinci daban-daban, kowa da abin da yake lodawa. In lokacin goro ne, a lodo shi daga kudu a kawo shi nan, a kawo goruba, a kawo wannan, a kawo wancan. Motoci sai waɗancan su zo, waɗancan su je can. Mutane a kasuwa, duk wanda ka samu sai haka yake kawai, ƙirga kuɗi kawai yake, ƙirga kuɗi kawai yake. Mai shago ya laɓe yana ƙirga abin da ya sayar. A ɗan dako da ya saukar shi ma ya ɗora ya koma yana ƙirga kuɗin dakonsa. Mai wulbaro shi ma ya koma yana ƙirgawa. Yan a karɓan tax ko kuɗin local government, su ma masu jan igiya sun ƙirga, ana ta ƙirgawa, ana ganin tiket nawa aka bayar. Kowa ka ga yana ƙirgawa kawai, yana cusawa a aljihu kawai. Direba da nashi, karen mota da nashi, yan saukale da nasu, yan nakama da nasu, yan kasuwa da kowa kawai. Za ka ga waje ya rayu kawai, sai ƙirga arziki ake, sai azurta juna. Allah ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Allah ya ce he kaga kawai ta dalilin ruwan saman nan da Allah ya saukar da shi, sai kaga mutane sun azurta kawai, arziki ya Ya bunƙasa kawai, ko ina kawai arziki ne. Bayan wannan kuma, wasakhara lakumul fulka, Allah ya hore muku jiragen ruwa, jiragen ruwa manya-manyansu da matsakaitansu da kuma ƙanana irin su kwale-kwale. Su ma idan ka je bakin teku, bakin kogi, shi ma ya ga ana hada-hada a kan ruwa ma malam. Wane ya sayi kaza ya loda, za a tsallakai mai da shi kan kogi ko kan ruwa ko kan teku. Ga shi nan su ma ana kirgawa, ana azurta kawai. Bakin kogin nan shi ma kaga hada-hada ne shi ma. Kowa yana kama kuɗi yana azurta kawai. Allah ce na hore muku jiragen ruwa litajriya fil bahari bi amrihi, suna gudu, suna shawagi, suna hada-hada a kan teku da izinin Allah, da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kayan da ba za ka iya tsallakewa ba saboda ruwa ne, kogi ne, teku ne, sai kaga kawai ga jirage suna tsallaka ma da shi, ana ta hada-hada. Sannan wa sakhkhara lakumul anhara, Allah ce sai na hore muku koguna, kogi ga su nan a jona kawai ana shayar da, ana noman rani shi ma a shayar da tumatir, an jona injin yana jawo ruwa, ana bawa abin yana ratsa cikin kwami na timatir, kwami na tattasai, na albasa, menene, ruwa na ratsawa a buɗe nan, a buɗe nan daga kogi. Waɗansu su je kamun kifi, waɗansu su je su ana ta shawagi. Sannan shi ma ya shayar da noman rani, ai ta hada-hada shi ma ka ga timatir, ka ga albasa, ka ga alayyaho, yakuwa, bare, ga sunan dai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce duk ni na hore muku wannan. Wa sakhkhara lakumu shamsa, Allah ce na hore muku rana, wal qamara da wata, su kuma suna nan da'ibaini, dindindin har abada suna nan, ba su taɓa tsayawa ba. Su ma suna ba da gudunmawa, rana da wata, wajen nunan 'ya'yan itace, wajen nunan amfanin gona. Su ma idan rana ta fito ɗin nan, to lokaci ne da za a fita a yi hada-hada. Duka suna da amfani. Su ma shuka da tsirrai, da babu rana da watan su ma da an samu matsala, su ma ba za su tsira ba, ba za su yi kyau ba, ba za su yi yabanya ba. Wa sakhkhara lakumul laila, Allah ce na hore muku dare saboda gajiyar da kuka ɗebo da rana, in dare ya yi kowa ya tattara ya je gida ya kwanta. Shine waja'alna naumakum subata waja'alna laila libasa, na sanya dare lokacin bacci, lokacin hutu, in ji Allah. Wan nahara, na hore muku yini, shine wayewan gari, shine waja'alna nahara ma'ashan, na sanya muku yini da wayewan gari lokacin hada-hada da neman abun rayuwa. Kowa da an ce maka asuba ta yi, to za ka ji wani ya tada keke napep, wani haka ji can ma da asuban farko ma ya tada mashin, lokacin fita ya yi, akwai abin da zai ɗauko, akwai wanda zai kai, akwai za a yi hada-hada, wani na jiran jirgi, wani na jiran kaza, wani na jiran kaza, tun lokacin an fara fita kenan. Allah ce bayan waɗannan ni'imomin, wa atakum ko min kulli ma sa'altumu. Sannan bugu da ƙari Allah ya ce ya ba ku dukkan abin da kuke roƙa. Wani ya ɗaga hannu ya roƙi Allah yana son haihuwa, Allah ya bashi. Wani yana son aure, Allah ya bashi. Wani yana son ya samu aiki, Allah ya bashi. Wani yana son abubuwa daban-daban, in ji Allah. Kowa abin da ya ɗaga hannu ya roƙa, Allah ce sannan in ba ku kuma bayan waɗancan abubuwan da ni na muku su. Ina fata an gane. Ko akwai wanda ya taɓa ɗaga hannu ya ce ya Allah ka ba mu teku a nan, ya Allah ka ba mu kogi a nan, kafin kogin ya zo? Sam, waɗannan duk Allah ya yi su ne tun fil azal. Sannan kuma ya zo ka ɗaga hannu bisa wata buƙatar ka kuma ka roƙi Allah, Allah ce na ba ku dukkan abin da kuka roƙe ni. Allah ya ce bari in taƙaita muku, wa in ta'uddu ni'matallah, da za ku zauna ku ƙididdige ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya muku, to la tuhsuha, ba za ku iya ƙididdige su ba gaba ɗaya. La, ba za ku iya ba.
A ɗauko jikinka kawai a ajiye ka, kamar yadda Allah ce, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." A wajen halittanku da na yi ku karan kanku ma ba kwa gani ne, in ji Allah. Ɗauko gaɓoɓin da suke jikinka ɗaya bayan ɗaya ka ga ni'iman da ke ciki. Ɗauko ni'imar ido, ɗauko ni'imar ji, ɗauko ni'imar harce da ɗanɗano, ɗauko ni'imar leɓɓa, ɗauko ni'imar haƙora da Allah ya maka, ɗauko ni'imar suma, ɗauko ni'imar hannaye, komai ka jikinka kawai a ɗauko ka a ajiye ka a ce ka ni'imar Allah ka iya ƙididdige ta balle ka gode maka, ba za ka ma iya yi ba. Ya zo a wani hadisi, wani mutum yana zaune a tsibiri. Tsibiri shine island, wato can cikin teku, sai ka samu wani waje a tsakiya inda shi kuma ƙasa ne, teku bai rufe wannan wajen ba. Mutumin nan ya rayu a irin wannan wajen kamar yadda tarihi ya nuna, ya yi shekara wajen 80 bai taɓa ganin wani abu na haram da idon shi ko ya yi mu'amala da wani ɗan adam ma ba, ballantana a ce ya zalunce shi ko ya yi gulman shi ko ya ci naman shi ko ya yi wani abu. Nan ya zauna shekara 80 yana bauta wa Allah, bai taɓa karo da wani abun da za a ce saɓo ne, domin shi kaɗai Allah ya ajiye a wajen. Da ya shekara 80 ɗin nan ba abin da ya sani banda ibada. Da ya zo mutuwa, Allah ya ce mala'iku su sanya shi a aljanna bisa rahamata, in ji Allah, da falalata. Sai mutum ya ce, "A ya Allah, saboda ibada ta fa shekara 80 na yi ta yi fa, ban taɓa saɓa maka ba ya Allah." Shi kenan ya ce, "A da falalata dai," ya ce da ibada ta. Allah ce, "To shi kenan, a je a auna sassan jikinsa kawai a ga ibadar da ya yi zaman dirshe na shekara 80 yana bauta wa Allah ya biya." Aka ce a ɗauki ni'imar ido, ni'iman ido da gani kawai. Da aka auna ni'iman ido da gani da Allah ya masa, sai aka ga ibadar da ya yi ta shekara 80 ɗin nan, babu da ko saɓo ɗaya da ya yi, ba ta biya ni'imar ido da gani ba shi kaɗai, bai ma biya ba ne, ballantana a ce ya biya ma. To ya Allah ya ce a sa shi aljanna, a sa shi a wuta, tunda ayyukan shi dai ba su biya ni'imar ido ba. Ya ce, "Ya Allah, a sa ni a bisa falalanka da rahamarka." Aka sa shi. To ina ga da idan aka ɗauki ni'imar ɗanɗano, a ɗauki ni'imar oxygen da ake sheƙa ake rayuwa. Yanzu don Allah a je a tambaya mutumin da aka kwantar da shi asibiti ya yi sati ɗaya a oxygen, a kan oxygen. Eh? Wani ɗan tulu ne kamar menene ɗin nan? Kamar irin abun na gas ɗin na ya ake kiran shi?
Cylinder.
Ya silinda kawai za a manna mutum ya yi sati ɗaya, a ce wane ya yi sati ɗaya a kan oxygen, a zo a rubuta masa bil ɗin nan na wannan iskan da ya sheƙa ta sati ɗaya. A ga da nawa mutum zai biya a asibiti. Amma sai gashi nan a cikin shi kullum mutum yake sheƙa yake rayuwa. Allah bai taɓa cajin ka ka riƙa biya ba. Allah bai taɓa cajin ka ka riƙa biya ba. Ya saukar maka da ruwan sama gashi nan ka sha ka yi komai. Allah bai taɓa cajin ka ba. Amma ka je ka ɗau pure water guda ɗaya a shagon wani, ka tafi kawai baka biya, sai an ce ɓarawo. Zaman lafiyanka shine ka ba da naira 10 ko 20 ne pure water yanzu. Haka za ka tarar. Allah ya bar maka wannan kyauta. Eh? Ka je kogi yanzu, ka je shago ka ɗauki saidin, ka ɗauki gesha. Kullum a ce za ka ci, nawa za ka biya inda za a maka bil a wata ɗaya? Amma za ka ɗau taru, ka ɗau ƙugiya, ka je rafi ka kama kifi yanda kake so, ba mai ce maka ɓarawo. Ka zo ka soya ka ci, amma ba wanda yake baka bil. Ba wanda zai baka bil. To ni'imomin Allah ga su nan. To, amma da yanzu mutum, subhanallah, zai je ya sayi waɗannan abubuwa a kasuwa ya ba da bil, to da sai ka ga lalle lalle mutum ba zai iya rayuwar duniyan ba. Amma za ka ga sallan da ake yi, da Allah ya ce a cikinta zan cire Duk iskan da kake sheƙa ta oxygen, a cikinta zan cire ni'imar ido da na maka, ni'imar ji da na maka, ni'imar harce da ɗanɗano da na maka, ni'imar hannu, ni'imomi na jikinka ma banda ma na waje wanda ba sa ma jikinka. Sannan a ce duka ibadarka a ciki za a cire, sannan wani abu ya rage, a ce kuma za a biya wanda ka mai gulma, kai gulma da shi. Ga sunan mutum 100,000 ne. Kullum kana gulma, ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, a ce wanda ka ci haƙƙinsu, sannan a ce abun da ya rage a auna a ga zai baka aljanna, ga zai baka aljanna. Ina fata an gane. Shi yasa manzo Allah sallallahu ce duk wanda ka gan shi aljanna falalan Allah ce da rahamarsa, amma ba wai aikinsa ba ne. Amma Allah ce waɗannan ni'imomin duka da zan ce ku biya da ba za ku kai ba, mana muku kyauta ga sunan, inji Allah subhanahu wata'ala. Da za ku ƙididdige ni'imomin da Allah ya muku, la tuhsuha, ba za ku taɓa ƙididdige su ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Innal insana, lallai ɗan adam, in ji Allah, la zalumun, mutum ne mai yawan zaluntan kansa, kafarun, kuma mai yawan butulcewa Allah subhanahu wa ta'ala, mai yawan butulcewa Allah. Wani idan Allah ya masa wata ni'ima sai ya yi amfani da ni'iman against Allah, against Allah. Wani da zai samu wata 'yar mota flashi mai kyau yanzu, kaga ni'ima ce, zai yawo ba matsalar ruwan sama, ba matsalar iska, ba matsalar hunturu, ba matsala, nan da nan ya kai, kuma za ta ɗauke shi da 'ya'yan shi da iyalansa cikin rufin asiri. Amma wani yana samun mota a yau, to wani ya ƙaurace wa wurare ibada. Yanzu kuma za a haska, za a wataya, za a yi live, za a sa manya-manyan loudspeaker na stereo a ciki. In ya wuce nan sai ya hana mu karatun nan, sai ya wuce mu ci gaba da karatun nan, sai ya wuce. Ka gan shi da mace yau ya yi nan, an jima can ya yi can da wata. Ka gan shi hanyar Abuja, me ya je Allahu tabaraka ta'ala a'alam. Ya yi nan, ya yi can, shine kenan ya buɗe yawon dare ba dawa sai 12 an fita shaƙatawa wai saboda kawai Allah ya masa ni'ima na mota. Allah ya masa ni'ima na mota. Haka mutum idan Allah ya mai ni'ima, kamar yanda Allah ya ce, sai ya yi amfani da ni'imar wajen saba mun, kuma sai ya yi amfani da ni'imar wajen fusata mun, kamar yana cewa Allah ni ka bawa mota ko, to sai ka gani. Allah ni ka bawa kuɗi irin waɗannan, to bismillah. Za ka ga ya fito gadan-gadan yana fusata Allah, yana saba Allah da wannan ni'imar. Shi yasa Allah ya ce innal insana lazalumun. Bayan na ba ku duk abin da kuka roƙe ni in ba ku, duk wata ni'ima da na muku, da za ku ƙididdige ta ba za ku iya ba. Amma duk da haka sai da ɗan adam ya zalunci kansa, ya ƙi ya gode wa Allah, ya mai da wannan ni'imar abun menene? Abun saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, abun saba wa Allah. Wallahi wani idan ya yi kuɗi, saƙon shi da harkan shi ba a Najeriya ba, ƙasan waje za a je ana sheƙe aya da turan banza da matan banza, a biya ma kowace tiket a ce an je yawon shaƙatawa. Ka duba tiket inda za ka biya daga nan zuwa ƙasan Turai, nawa ne zai, nawa ne mutum, kowane mutum ɗaya iya tiket a tafi a dawo. Sannan a je can hotel za a kama, sannan a je a hole a saba wa Allah a biya, sannan a daɗa hawa ni'imar Allah jirgin sama a dawo, wanda a cikin jirgin Allah zai iya kama mutum da an hau shi kenan Allah ce ta wuce, ya wuce lahira jirgin. Daga nan ka kasa ganin ka airport, sai dai ka ji ka ana man rabbuka kai wa man nabiyuka wa ma dinuka. Ka zo inda babu dukiyanka nawa ne, man rabbuka kawai aka sani, ko ka sha guduman nan da na faɗa na ƙarfen nan. Kun san wannan guduman da mala'ika yake riƙe dai, ƙarfen dai ba na duniya ba ne, ba na Najeriya ba ne, ba made in Italy ba ne ko German, ƙarfe ne da aka yi shi A lahira can Allah ya halicce shi. Mai dukan kuma ba ɗan adam ba ne, mala'ika ne. Kaga mutum ai zai ji jiki. To ka gani? To haka za ka samu mutum a hau motan aje a yi saɓo, wanda a take wajen tafiyan Allah zai iya cewa duk tayun su fita, kana cikin gudu, ka halaka kawai, ka gama. Amma haka za ka ce ya arifuna ni'imatallahi thumma yunkirunaha. Suna sani da ni'imomin nan daga Allah ne, amma su zo kuma suna amfani da su wajen saba wa Allah subhanahu wata'ala. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Na'am.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya jawo hankalin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, ya ce, ya Muhammad, ga wata ƙissa ka karanta wa al'ummanka ita. Ƙissa ce ta Annabi Ibrahim da mutanensa da iyalansa da ‘ya'yansa. Ka karanta wa al'ummanka ita saboda su samu darusa, su samu abin wa'azantuwa daga ƙissar. Ga ƙissar yadda take. Ƙala Ibrahimu, shine wa'id, ka tuna yayin da Annabi Ibrahim ƙala ya ce, Rabbi, ya Ubangiji na, mahalicci na, mai renona, iji alhazal balada, ka sanya wannan garin na Makka, ka sanya shi amintacce wanda babu yaƙi, yaƙi baya shigansa, abun tsoro baya shigansa, firgici da haufi baya shigansa, sace-sacen mutane kada ya shige shi, garkuwa da mutane kada ya shigi wannan wajen. Ina son wannan garin, ya Allah, ina roƙonka ka sanya shi gari amintacce wanda man dakhalahu kana aminan, wanda ya shige shi yana cikin aminci da natsuwa da kwanciyar hankali, ya yi ibada yanda ya so, ya yi baccin shi, ya yi kasuwancin shi, ya yi harkokin shi yanda ya so cikin lafiya da aminci, bai tunanin komai. Allah, na roƙe ka ka sanya wannan garin Makka ya zamo haka. Sannan wa junubni, Allah ka tseratar da ni, ni Annabi Ibrahim, wa baniya, da dukkan ‘ya'yan da zan haifa su fito daga tsatsona, ka kare mu, ka sanya mana katangan ƙarfe tsakaninmu da anna abudal asnam, da bauta wa gumaka. Allah ka kare ni da dukkan ‘ya'yana. Baniya a nan ya haɗa da ‘ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne da ‘ya'yan tattaɓa kunne da jikokin tattaɓa kunne da tattaɓa kunnen tattaɓa kunne, a riƙa tafiya, a riƙa tafiya, wa inna zala, har can ƙasa. Domin idan ka ce ɗa, jika na matsayin ɗa, ɗa na matsayin ɗa, jika na matsayin ɗa, tattaɓa kunne na matsayin ɗa. Haka na idan ka ce Allah ka ji ƙan iyaye na, ba wai mahaifiyarka da mahaifinka kawai, har da iyayen iyayenka da iyayen iyayen iyayenka da iyayen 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 iyayenka, har a gun Annabi Adam. Shine wa in ala, har can sama. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya tambayi ‘ya'yansa, Annabi Ibrahim ya ce, an kuntum shuhada a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Kaga ya ce Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Annabi Yusuf ya ce wattaba'atu millata aba'i Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba, duka ya kira su al'aba'u, duk sun hada da iyaye da kaka da kakanni har sama. To ya Allah, na roƙe ka, wannan garin na Makka, bayan ka amintar da shi, ya Allah, to ka tseratar da ni da ‘ya'yana da jikoki da duk wanda zai fito daga tsatsona, ka tsare mu, ko kuma ‘ya'yana bi ma'ana dukkan musulmai. Ai Annabi Ibrahima kana ummatan ne, shi uba ne ga dukkan waɗansu masu aƙida da kaɗaita Allah. To ka tseratar da duk wani musulmi. Eh? Wato malami anguwa yana cewa dukkan yara, yana cewa ku ‘ya'yana, kamar yadda Annabi Lut ya ce wa masu liwaɗin nan, ya ce ha'ula'i banati hunna atharu lakum, ku je ku auri mana ‘ya'yana, ga ‘ya'yana mata birji ko ina, ku je ku aure su, shi ya fi tsarkaka daga ku riƙa kwanciya da juna ƙato kan ƙato. Ga ‘ya'yana mata can, ku je ku aura, ba wai wanda ya haifa ba, tunda an turo shi zuwa ga mutanen, to duk wani a matsayin ɗa ne ga wannan manzon. Ina fata an gane ko? To Allah ka tsare mu daga menene? Bauta wa gumaka. A can cikin Suratul Baqara ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Ata ya ce ya Allah, ka sanya na ni da zuriyata ummatan muslimatan laka, al'umma musulma, bi ma'ana mai tauhidi wanda baya shirka, baya bauta wa gumaka, mai miƙa wuya a gare ka. Ya ta wannan addu'o'in. Rabbi, sai ya ce ya Ubangiji, dalilin da ya sa na roƙe ka a kan ka kare ni da ‘ya'yana da zuriyana daga bauta wa gumaka, Rabbi, ya Ubangiji na, inna hunna, domin su gumakan nan da na nemi tsari ka kare ni da zuriyata daga gare su, adlalna kathiran minan nasi, sun zamanto dalilin ɓacewa yawancin mutane, majoritin mutane. Aƙidar bauta gumakan nan ta kau da su hanya, ta ɓadda mutane. To ya Allah, ina roƙonka, faman tabi'ani, wanda ya bi aƙidata, ya bi abin da na zo da shi, ya bi karantarwa ta, ya bi tauhidi, to fa innahu minni, ya Allah, ka sanya shi tare da ni a cikin aljanna, ka kuɓutar da shi. Wa man asani, ya Allah, wanda ya saba mun, ya bijire mun, ya ƙi ya karɓi saƙon da na zo da shi, ya koma bauta wa gumaka, to ya Allah, wannan tsakaninka da shi ne, kai ne mahaliccinsa, ni ba zan yanke hukunci a kan shi ba. Fa innaka gafurur rahim, in ka ga dama ya Allah, kai mai gafarta masa ne, ka shiryar da shi zuwa ga imani. In ka ga dama ya Allah, ka bar shi akan bauta gumakan har mutuwa ta zo masa. Ya Allah, wannan tsakaninka da bawanka ne. Amma wanda ya bi ni, ya Allah, na roƙe ka, Allah, ka sadar da shi da ni, ya Allah. Ina fata an gane ko? Wannan yana cikin mabiyana na addini na, ka shaida ya Allah gobe kiyama, wane ya yi imani da ni, ya bi abin da na zo da shi. Amma wanda kuma ya saba mun, yake bauta gumaka, to ya Allah, al'amari na hannunka. In ka gafarta masa, ba mai cewa a'a, bawanka ne. In ka azabtar da shi, ba wanda zai ce ka zalunce shi, bawanka ne ya Allah. Wannan sai yanda ka yi da shi. A Suratul Baqara, Annabi Ibrahim a can ya ce rabbi hadha baladan aminan, babu alif da lam.
Hadha baladan aminan. Wato lokacin da ya ajiye ita Hajara alaiha salam da ɗanta Annabi Ismail biwadin ghairi dhi zar'in, a wannan ƙungurumin dajin da babu menene, babu ɗan adam, babu kowa sai dabbobi. To da ya ajiye ta a wajen, sai ya roƙi Allah, ya ce, "Ya Allah, ij'al hadha, ka sanya wannan wajen ya zamanto gari wata rana, aminan, mai cike da aminci," albarkacin ya ajiye iyalansa da ɗansa Annabi Ismail a wannan wajen. To nan kuma da ya zo ya ga Makkan ta haɗu, an yi gine-gine, sai ce, "Rabbi ij'al hadhal balada," sai aka sa ma'arifa, alif da lam, ka sanya wannan garin, yanzu garin ya samu, ka sanya wannan garin ya zamanto amintacce. Ku duba, kowa abin da yake roƙa a duniya shine menene? Zaman lafiya, zaman lafiya. Domin kafin ma ya roƙi sallah, ya roƙi ma tauhidin ma, yanzu nan tauhidi ya roƙa ko, sai da ya fara roƙon zaman lafiya, "Rabbi ij'al hadhal balada aminan." Sai ya zo ya roƙi tauhidi, "Ya Allah, ka ba mu ikon bautata maka, ka nesanta mu daga gumaka." Sai da ya roƙi peace, stability, zaman lafiya da security da kwanciyar hankali, sannan ya zo ya roƙi daman Allah ya ba su iko su yi practicing addininsu ba tare da shirka ba. Ka gani, kafin a gabatar da shi bautan, a gabatar da sallah ma, sai da aka gabatar da zaman lafiya tukuna. Domin zaman lafiya shi ke kawo har ka natsu ka yi ibadar, har ka natsu ka yi sallan, har ka natsu ma ka ƙaurace wa gumakan. To zaman lafiya aka fara roƙa. "Falyabudu rabba hadhal bait alladhi at'amahum wa amanahum min khawf." Su bauta Ubangijin wannan ɗakin wanda ya fara amintar da su, ya ba su abinci tukuna, sai ibada ta biyo. Sai kana da aminci na zaman lafiya, abinci ya samu, sana'a tana tafiya, sannan ibadar ta yi kyau, sannan ibadar ta yi kyau. Wallahi in wani ya fito bai da cin yau balle na gobe, da shi da iyalansa da 'ya'yansa, da ya yi kabbara ma sai ka ji yana wasu maganganu. Allah, sai mutum a alwala ya wanke kafa ɗaya ma bai sani ba, sai ya zo ya kabbara har ya ga kafa ɗaya ya wanke. Ashe bai ma gama alwalan ba, bai ma gama alwalan ba. Ana ruku'i, kabbarar ruku'i, sai ya wuce sujada, don kawai yana tunanin ina ma za shi ne kawai daga nan, ba zai ma taɓa natsuwan ba. To duk zaman lafiya ne yake ka irin waɗannan. Domin wani arzikin da menene da sana'ar, ai akwai abu ibadar da ba ta mayuwa in baka da sana'a. In baka da sana'a, ya za ka yi ka yanka ragon layya? Ya za ka yi ka yi hadaya? Ya za ka yi ka je haji? Akwai ibada da sai kana da sana'a, kana da abin nan take yiwuwa ma cikin ibadar. Domin a cikin rukunan musulunci guda biyar ɗin nan da Allah ya abin nan, akwai ibada da ba ta yiwuwa sai kana da kuɗi, ita ce zakka. Sai kana da kuɗi. Na'am, aikin haji bai yiwuwa sai kana da me? Da lafiya shi. Zakka ko kana kwance a gadon asibiti, za mu je mu ce, "Alhaji, ya jiki? Lafiya ƙalau, to ya bayanin zakka?" In dai kana magana, kana numfasawa, sai mun karɓi zakka. Ina fata an gane. Amma a haji fa, sai kana da lafiya ka je Arfa, ka gangaro Muzdalifa, ka je ka yi jifa. Ka gani? To haka za ka tar. To akwai ibada ita kuma ta jiki ne, ita ce sallah. Ita ce sallah, sai ka yi ta. Haka za ka tar. Akwai ibada ta azumi. Ka gani? Duka irin waɗannan. To saboda haka Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. To a lokaci yayi, za mu dakata a nan. Akwai tambayoyi da izinin Allah subhanahu ta'ala. Wannan shine abin da Annabi Ibrahim ya roƙa ma Makka, zaman lafiya da kaɗaita Allah wajen bauta, kuma ya faɗi dalilin da ya sa ya nemi tsari daga bauta wa gumaka. Allah tsare shi da iyalansa gaba ɗaya. Allah ya faɗi wannan. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah Ubangiji ya ɗauke mu akan imani. To ga tambayoyin yau kaman haka. Akwai tambaya ta farko da take cewa, "Assalamu alaikum malam, Allah ya karɓa mana ibadunmu gaba ɗaya, Allahumma amin.
Bayan haka malam, a taimaka mun da addu'a daga bakin 'yan uwa musulmi bayan an yi sallah. Allah ya biya mun buƙata na da sauran 'yan uwa musulmi baki ɗaya, alfarman wannan wata mai girma. To kun ji roƙon da ya yi, kowa ya tuna da shi idan ya zo sallah. Ina fata an gane. Allah Ubangiji ya biya maka bukatunka na alkhairi da dukkan al'umman musulmin da ka roƙawa. Allah Ubangiji ya biya ma kowa. Takarda da ta biyu tana cewa, assalamu alaikum. Allah ya ce, to a ok, Allah ya sa wa malam albarka cikin rayuwansa da mu baki ɗaya, Allahumma amin. Tambaya na guda uku ne malam. Na farko, menene bambancin albasharu
Albasiri yake so ya Kamar albasiri yake so ya sa bashar.
na? To albashiru da ok, albasharu da al'insan, albashar da Allah yake cewa albashar da al'insan duka ɗaya ne. Al'insan mutum, albashar ma mutum, duka ɗaya ne insha Allahu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai dai albasharu yana zuwa hadha basharun, wannan mutum ne, hadha insanu, wannan ma mutum ne, duka suna zuwa a ma'ana ɗaya. Sai tambaya ta biyu ya ce, me yasa sunan Allah wani lokaci yake zuwa kamar haka a Alkur'ani, Allahu ko Allaha ko Allahi? E, ya shiga, wato wannan ka koma na hau yana dealing da drama ne. Shi suna, abin da ake kira noun da Turanci, idan ya shiga sentence, ya shiga cikin jumla, to wannan noun din yana canjawa, yana canjawa. Za ka ce Allahu rafa'a samawati wal arda, wato Allah shi ya ɗaukaki sammai da ƙasai ya ƙage su. To ka bi mana Allahu a nan mubtada, dole ya zo marfu'un, yana da domma, yana da domma. Idan ka ce abattullaha, ni ɗin nan na bauta wa Allah, to kaga Allah dole sunan kanshi ɗin ya zo fataha saboda shi maf'ulun bihi ne. Ina fata. Nazartu fi malakutillah, na yi tunani cikin halittun Allah. Malakut ɗin nan jarun wa majrur ne, kuma mudafun ne, Allahi mudafun ilaihi wa mudafun ilaihi majrurun ne da'iman. To sentence ne yake canja abu. Kamar yanzu misali a eating, eating cin abu, ko drinking shan abu. Idan ka sa shi a sentence ya zo past tense, za ka ce I drank, I drank, ko I ate, I ate, ya zo a matsayin past tense kenan. Kaga eating din me yasa yanzu ya zamanto ate ko drank? Saboda ya zo a past tense. Idan ka ce I am eating now, now I am eating, sai ya zamanto present tense, ko kuma ya zamanto present continuous tense, wanda kullum kana nuna kana ci ko da baka ci a lokacin. Yes, I am driving a car, I am driving. Idan a tambaye ka, "Are you a driver?" Ya ka ce, "Yes, I am driving." Kana nuna cewa continuous abin nan, kai sana'anka driving ne, ko da a lokacin baka tuƙi. But I will drive, kaga wannan future tense ne, zai zo a irin haka. To shi yasa idan ya shiga din, verb ya shiga, sai kaga yana canja a cikin sentence. In past tense ne ya canja, in present tense ne ya canja, in future tense ne sai ya canja. Haka abun yake canjawa. Shi yasa kake ganin Allahu. Yanzu misali Muhammadu, wata rana ka ga fataha ne, Muhammadu Rasulullah. Amma idan ka zo ka mai anna, ashhadu anna Muhammadan, kaga anna da ta zo sai damai da shi Muhammadan, saboda shi Muhammadan a nan sai ya zamanto ismu inna mansub, rasulu sai ya zamanto khabaru inna marfu. Sai ka ce zahabtu ila baiti Muhammadin, baiti Muhammadin, na je gidan Muhammadu, sai ya zo da kisira. To yanda ya shiga sentence haka yake caccanjawa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai na uku, tambaya ta uku tana cewa, a Musulunci idan an yanke Haddin kisa, wani irin nau'in kisa ne ba a yi? Idan aka yanke haddin kisa wa mutum za a kashe shi, yawa ana so a kyautata kisan. Inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay wa idza qataltum fa ahsinul qitlata. Idan aka yanke hukunci cewa wane yau za a an yanke mai hukuncin kisa, ba a so tunda zai mutu ka riƙa sassare shi gunduwa gunduwa, ka ce mutuwa zai yi, mutuwa zai yi, a cire mai hannu yau, a bar ɗayan sai gobe, gobe a zo a sare ɗayan, jibi a kakkarya kafan sai an ba su sun kumbura, sai a zo ana tattaka su. Wannan shine. Ko a zo ana kwara mutum man gyaɗa kaɗan kaɗan mai zafi har ya mutu, ko ruwan zafi. Kisa dai ta abin nan ana so a mai farar ɗaya ya tafi kawai. Ana so a mai farar ɗaya, ba a son a azabtar da mutum, a azab duk da cewa mutuwa zai, amma ba a son sai an azabtar da shi ya sha wahala kafin a kashe shi. Hatta kazar da za a yanka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wasa wukan da kyau, ana zuwa ana haka ɗin nan ta tafi. Irin wata wuka ta mahauta ɗin nan da suke yanka raguna lokacin sallah ko shanu, haka kawai za ka ga ta tafi. To irin shi ne. Amma abu ka goga, ka goga, ka goga dabba sai ta shaƙe, ta shaƙe, sai a ce a je a wasa wukan nan a kawo. Zafi ya gama kashe ta, duk dadarawa da ake ɗin nan bai yanka fata ba. To irin wannan ta azabtu kafin ta mutu, ba a so. Haka nan ba a so idan za ka yanka dabba, an san yanka ta za ka riƙa janta a ƙasa kawai, kana jan rago ka wani jefa shi fu ya je ya karo, ka ce taka shege kawai a yanka shi. Wani har ya ce wai shege. Haka za ka je ana yi. Rago yana son ya sha ruwa, a hana shi shan ruwa, a ce shi da za a yanka yanzu me na shan ruwa, a bashi ya sha. Rabon shi ne da ya rage na ruwa a duniya yake so ya ƙarasa shi, abin da ya rage mai ne a duniya. Idan ya ce zai ci harawa, a bashi. Arzikinsa da ya rage ne, duk da cewa yanzu za a yanke shi, Allah sai ya tura shi ya cinye abin da ya rage din na arzikinsa a duniya. To ana so a kyautata duk abin da za a yi. Ko kafiri ne za a kashe, an kama shi a filin daga, ana so a mai farar ɗaya ya wuce kawai. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Tambaya ta gaba tana ce, malam, don Allah za a iya gaya mun sunayen mala'iku waɗanda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani? Je ka nemi littattafai. Yau ne za ka yi karatu a minti 5 a maka karatun mala'iku duka? Ka je, akwai littattafai a kasuwa, ka je ka nemi a ƙawa'idi da su ahalari, ka je abin nan, a riƙa lallaba ana zuwa karatu. Ina fata an gane ko? Allah mun mana muwafaka insha Allah. Tambaya ta gaba tana ce, assalamu alaikum malam, ina da tambaya. Ni graduate ne mai neman aiki, shekara 2 kenan babu aiki, amma na samu aiki da wani kamfani mai suna Great Credpal. Suna ba da bashi ga ma'aikata da 'yan kasuwa, amma bashin da ruwa ne, wato interest. Na gane ruwan. Kuma bashi da ruwa haramun ne a musulunci. Ashe ka ma san hukuncin. To tambaya ta a nan shine, menene hukunci na mai tallata musu interest ɗin na ci gaba da aiki a aikin ko kuma barin su ɗin? To shi kamfani kana tallata musu kasuwa ne kawai, baka ce kana tallata riba ba, baka ce kana tallata riba ba. Misali, kana aiki ne da kamfani, misali suna ba da basussuka ga wanda ya nuna yana so ne ai, ga wanda ya nuna yana so. Yanzu ko kayan kamfani kake tallata su TV su menene, wani idan ya zo karɓan bashi aka ce gashi za a bashi bashi amma hai da kuɗin ruwa, kaga ai kai abun da ka tallata daban, wancan wani al'amari ne da ya shigo da shi daban. Amma a ce tsantsan kamfanin income ɗin shi duka riba ne kawai, akan riba ya ginu, to wannan akwai shubuha aiki a wajen. Mutum ya nemi aiki tsaftatacce. Kuma kullum abin da nike faɗa ga su graduate, ba wai dole sai aikin gwamnati ko aikin kamfani ba ne shine sana'an da mutum dole shi tun da graduate ne mutum ya samu wani ɗan jari, ko kayan miya ya sayar, Ko kayan miya ya sayar, ko kayan itatuwan nan, ayaba, lemu, abarba, su menene, su kankana, ka sayar, akwai albarka a ciki. Mu matsala ne idan mutum ya fita graduate ya ce a to shi yanzu kuma ya zama to khalqan akhar, wata halitta yanzu da bata abin nan. Wataƙila mahaifin mutum za ka ga da kayan miyan ne ya sponsoring ɗin mutum, da awu na hatsi da cimaka a kasuwa da shi ya sponsoring mutum. Wani mahaifin shi da jima ya ɗauki nauyin karatun shi, wani rini ya yi, wani sana'an dukanci, wani sana'an ƙira ya yi. Duka 'ya'yan shi da suka je London ɗin nan da sana'an hannu da sana'an ƙira da sana'a irin na gida. Shi kuma in ya fito ya ce a'a, banda wannan, akwai bacteria, akwai microbes, akwai shi ɗan hygiene ne da makamantansu da ake yi. Saboda haka duka ba za a taru a gefe a ce kawai ran da gwamnati ban samu aiki ba, saboda haka ni ina zaune kawai, ni ina zaune. Mutum ya samu wani abu ya motsa. Aikin saye da sayarwa, ka sai da abin da za ka ɗan samu 500 ko 1000 a kullum, za ka samu yana da albarka, yana da albarka. Wani sa irin masu wannan sana'ar sai ka samu abun da suke samu ya fi wanda ake biyan shi albashi a gwamnati makamantansu. Kana da freedom ka dawo gida, kana da freedom ka zo ka huta, kana ka je ka buɗe ka yi abun nan. Mutum ya koya. Dukkan annabawan Allah kowa yana da sana'a. Kuma malaman tarbiyya suna cewa duk yanda ɗanka ya karatu, kada ka yadda ya zauna bai iya wata sana'a ta hannu ba. Ya koyi wata sana'a ta hannu duk yanda aka yi. In ya dawo aiki, ya je ya buɗe shago, a gan shi tela ne, a gan shi tela, a riƙa taɓa wani abu. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Allah ce ku bazama a doron ƙasa, ku je ku ci daga arzikina. Allah ubangiji ya mana muwafaka. Tambaya ta ƙarshe tana cewa, assalamu alaikum, Allah ƙara malam basira, Allahumma amin. Dan Allah malam, menene hukuncin matan da idan ta samu matsala da mijinta sai ta je social media ta kai ƙaran shi, ko tana neman shawara a abun da za ta mai? Kuma za ka ga da yawa mutane da suke ba ta shawara a wurin, za ka ga ba su da aure, amma suna ba ta mummunan sha. Tunda ta kai social media kan ai ta kai ma kowa da kowa ma, da na kirki da na banza, da mumini da shaidani da kowane iri ma. Akwai wanda zai ba ta shawara ba ta fita kawai ta nemi saki, ya zo shi insha Allahu zai magance mata matsalolinta. Dama kaddara ne ya kai ta can. Wannan ai shirme ne ta kai social media. Wannan shirme ne, babu abin nan. Kuma za ka ga yawanci ba ma na tsatsiya ba ne, watakila ko mai addini, mai ɗabi'u masu kyau aka samu duk masu irin wannan. Saboda haka abu in ya tashi dai ana samun iyaye, ana samun shawara, a je a nemi nagartattun mutane, malamai masu counseling, masu sulhu, duka ana samun su a bi shawara. Amma ka kawo abu social media kuma wani da yake Allah Allah ma auren ya mutu, ka kai kana expecting zai ba da shawara mai kyau? Allah Ubangiji ya tsare mu, ya rufa mana asiri. Sai wanda suka kawo Ƙur'ani da atamfa da kuma wani bawan Allah da ya rasu a Kabalan Doki, ake neman addu'a a gare shi. An kawo 1000 a sa asusun marayu. Allah Ubangiji ya biya buƙata, Allah Ubangiji ya albarka, Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi, Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadanmu, ya sa mu dace. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.